Kar ka shiga wajen, sai ka zauna lafiya. Kar ka shiga wajen da ake wannan zagin. Amma idan ya zama wai mawaki yana lau kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari, da kowane kare ne zai yi haushi sai ka nemi dutse ka jefe shi, to da sai an zama da dutse da gold ba san wanne fi tsada ba saboda ƙarancin duwatsu. Girman manufa tana sa rashin waiwayen tawafi. Na sani cewa lallai makami, kuma na sani ba za ka iya jawo mutane zuwa ga almakamatul aliya da ƙarfi ba. Kowa dole sai a hankali zai isa zuwa ga makamin da ya kamata. Amma lallai lallai ya wajaba mu ɗaukaku, himmar mu ta ɗaukaku daga damuwa da irin waɗannan ƙananan abubuwan da shagala da su, su zama kamar yadda shehunmu yake faɗi a famar rama durri qad sa'a fi masalih fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. A ka zama baka iya bambance mai zagi da mai yabo, ba wai dan baka san ma'anan kalmomin zagi da ma'anan kalmomin yabo ba, a'a, dan Allah ya shagaltar da kai da muhimman abubuwa da ke gabanka da ba za su baka lokacin waiwayen waɗannan. Ina fata mun fahimta. To shin muna da muhimmin abubuwa kamar musulunci? Akwai wani muhimmin abu kamar Islam? Saboda haka ya kamata musulunci da halin da musulunci ke ciki da hammin ɗaukakan musulunci yanda yake shagaltar da Sayyidina Umar ya sa shi sahawu a sallah, to mu ma ya shagaltar da mu daga waɗannan safasif, waɗannan ƙananan saɓanin da wannan maganganun da meye da masu yi. Mu shagala, mu ɗauke himman mu daga wannan gaba ɗaya, mu shagala da hidima ga addinin musulunci da ɗaukakan addinin musulunci. Ya danganta da ya kake jin musulunci a cikin mutum yake jin musulunci a cikin zuciyarsa, ya mutum yake jin lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa dan ya iya wannan. Amma abin da na sani shine fiye da 75% masu faɗa da junansu da zage-zage da menene da sunan suna kare addini, fiye da 75% kansu suke karewa ko iyayensu ko wani wata dai maslaha tasu, bari amfani da kalmar maslaha, wata maslaha tasu suke karewa, suna zaton suna kare addini. An fahimce ni? So wannan abu ne da ya kamata himman mu ta ɗaukaku. Ban ce duka ba fa, fiye da 75%. Lokacin da wani a Kano ya fito ya yi wasu maganganu, aka taru masa a kan shi, aka yi ta abubuwa, waɗanda suka kira ni su gaya min wai suna jin ina magana sai suka kaman ko goyon bayansa nake. Ina ga musu wallahi ban goyon bayansa, ni gaskiya kai ita ce a gabana, ko daga bakin shaidan ta fito sadaka ka huwa ka zo, ko daga bakin shaidan ne kawai zan ce wallahi gaskiya ya faɗa, illa dai makaryaci ne. Ina fatan ka fahimce ni. To wallahi al'azim, 9 cikin 10 na waɗanda suka kira ni dan me nake wai irin wannan magana, 9 cikin 10 dukkan sai sun ce mun wai baka san shi ya ce ma wani kaza ba, baka san shi ya mana kaza ba. Ma'ana dama ce ta tasfiyatul hisab, yanzu dama ce muka samu na fansha haushi ko? To fiye da tara, kuma ba wai 'yan wata ƙungiya ɗaya ba, daga dukkan ƙungiyoyin addini, fiye da 9 cikin, ko a ce kamar 9 cikin 10, dukkansu sai sun yi min reference da an masu wani abu, sai su ban tausayi, wallahi ban tausayi. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kar ka shiga wajen, sai ka zauna lafiya. Kar ka shiga wajen da ake wannan zagin. Amma idan ya zama wai mawaki yana lau kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari, da kowane kare ne zai yi haushi sai ka nemi dutse ka jefe shi, To da sai an zama da dutse da gold, ba san wanne fi tsada ba saboda ƙarancin duwatsu. Girman manufa tana sa rashin waiwayen tawafi. Na sani cewa lallai makami, kuma na sani ba za ka iya jawo mutane zuwa ga almaqamatul aliya da ƙarfi ba. Kowa dole sai a hankali zai isa zuwa ga makamin da ya kamata. Amma lallai lallai ya wajaba mu ɗaukaku, himmar mu ta ɗaukaku daga damuwa da irin waɗannan ƙananan abubuwan da shagala da su, su zama kamar yadda shehunmu yake faɗi a famar rama durri qad sa'a fi masalih fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. A ka zama baka iya bambance mai zagi da mai yabo, ba wai dan baka san ma'anan kalmomin zagi da ma'anan kalmomin yabo ba, a'a, dan Allah ya shagaltar da kai da muhimman abubuwa da ke gabanka da ba za su baka lokacin waiwayen waɗannan. Ina fata mun fahimta. To shin muna da muhimmin abubuwa kamar musulunci? Akwai wani muhimmin abu kamar Islam? Saboda haka ya kamata musulunci da halin da musulunci ke ciki da hammin ɗaukakan musulunci yanda yake shagaltar da Sayyidina Umar ya sa shi sahawu a sallah, to mu ma ya shagaltar da mu daga waɗannan safasif, waɗannan ƙananan saɓanin da wannan maganganun da meye da masu yi. Mu shagala, mu ɗauke himman mu daga wannan gaba ɗaya, mu shagala da hidima ga addinin musulunci da ɗaukakan addinin musulunci. Ya danganta da ya kake jin musulunci a cikin mutum yake jin musulunci a cikin zuciyarsa, ya mutum yake jin lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa dan ya iya wannan. Amma abin da na sani shine fiye da 75% masu faɗa da junansu da zage-zage da menene da sunan suna kare addini, fiye da 75% kansu suke karewa ko iyayensu ko wani wata dai maslaha tasu, bari in amfani da kalmar maslaha, wata maslaha tasu suke karewa, suna zaton suna kare addini. An fahimce ni? So wannan abu ne da ya kamata himman mu ta ɗaukaku, ban ce duka ba fa, fiye da 75%. Lokacin da wani a Kano ya fito ya yi wasu maganganu, aka taru masa a kan shi, aka yi ta abubuwa, waɗanda suka kira ni su gaya min wai suna jin ina magana sai su ga kaman ko goyon bayansa nake. Ina ga musu ni wallahi ban goyon bayansa, ni gaskiya kai ita ce a gabana, ko daga bakin shaidan ta fito sadaka ka huwa ka zo, ko daga bakin shaidan ne kawai zan ce wallahi gaskiya ya faɗa, illa dai makaryaci ne. Ina fatan ka fahimce ni. To wallahi al'azim, 9 cikin 10 na waɗanda suka kira ni dan me nake wai irin wannan magana, 9 cikin 10 dukkan sai sun ce mun wai baka san shi ya ce ma wani kaza ba, baka san shi ya mana kaza ba. Ma'ana dama ce ta tasfiyatul hisab, yanzu dama ce muka samu na fansha haushi ko? To fiye da tara, kuma ba wai 'yan wata ƙungiya ɗaya ba, daga dukkan ƙungiyoyin addini, fiye da 9 cikin, ko a ce kamar 9 cikin 10, dukkansu sai sun yi min reference da an masu wani abu, sai su ban tausayi, wallahi ban tausayi. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.